Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Abdul Sa'ad ke magana. Ci gaba da tutorials namu dangane da Binance Trading. Akwai abin da jama'a da dama ba ku riga kun sani ba dangane da Binance, wanda ya kamata a ce na riga na sanar da ku a halin yanzu. Idan har kana yin forex kuma ya zamana cewa ka dawo Binance Trading, to gaskiya za ka samu kasuwar is very corporate. Za ku sami kasuwar da kun gane mata sosai da sosai, saboda duk wasu wahalhalu na forex trading ka riga ka san su, kuma in ka zo Binance za ka ga cewa ka riga ka gane wannan wahalhalun na wato ainihin Binance, kasuwar Binance. So a gurguje, kamar yadda na yi bayani cewa bambancin shi Binance da forex shine Binance yana da wani sarƙaƙiya. Abin da ake nufi da sarƙaƙiyan nan shine yawancin dukkanin wasu abubuwa da zaka gudanar a Binance manual ne, ba kamar forex ba. Sai ka je ka nemo su. Mun san cewa a forex akwai pending order, akwai stop limit, akwai buy limit, akwai dukkanin waɗannan abubuwa. So haka ne shi ma Binance ɗin, but kowanne yana da wajaje nashi da yake zama. Kun ga a baya na yi bayani akan wannan, in za ka yi sell limit da buy limit na Binance, wanda na nuna muku wajen gashi nan inda ne marking ɗin nan, limit ɗin nan, limit order. Sannan kuma akwai market price in ba a manta ba, nan ma na yi bayani sosai da sosai akan shi. Sannan kuma na zo na ce muku akwai stop limit. Stop limit na yi bayani sosai akan shi. Idan ya zama da cewa wannan shine price ɗin Binance ɗin, me muke so mu yi? Sell ko? Za ka zo ka, sorry, tun da dai kuɗi ne yanzu za mu sa, sai mu zo mu ce stop limit akan wannan order ɗin ta buy. Kun gani? Kuka lura da kyau da kyau, a nan wajen muna kan buy. Yau wani abokina ya tambaye ni dangane da wannan abin, so ban tsaya na bashi amsa ba, saboda a lokacin ban da lokacin da ina ta bayani dangane da waɗannan abubuwa. So in ya kalli wannan bidiyon ma zai iya ya ƙara fahimtar abin yadda yake kala daban-daban. Shi yanda za ka gane stop limit da buy limit ɗin shi ne, kun ga nan yanda na shiga, tunda in za ka shiga kowanne daga cikin stop limit shi ne idan ya zama da cewa kasuwa kana prediction cewa daga nan wajajen, ga wannan point ɗin, za ta zo nan wajajen, to ana so ka yi stop limit da shine buy stop. Kun ga muna kan shi, kuma aka haɗa wannan da wannan shine zai baka stop limit, buy stop limit. Kun gani, kai za ka haɗa abin. Kun ga unlike forex, forex akwai buy stop, akwai kuma sell stop. To shi sa na ce muku Binance is manually, sai ka tsaya ka fahimci abubuwan yadda suke sosai da sosai. Wannan tutorials ɗin da nake gudanar da shi a halin yanzu abu ne waɗanda idan ka je za a koya ma waɗannan abubuwa, wallahi tallahi sai ka biya kuɗi zunzurutun kuɗi, ya fi ₦100,000 ko ₦100,000 a tsaya a lecturing ɗinka, Bahaushe ya koya ma kamar yadda abin da yake. Idan kuka je ku duba Turawan nan yadda suke yin tutorial nasu, ba kowa bane zai nuna ma chart kawai za su rinka buɗe ma da sauransu. Ba kowa bane zai nuna ma abubuwan nan tun daga tushe, but ni ina yi fi sabilillah saboda musulunci da kuma ganin cewa taimako ne waɗanda duk wanda ka taimakawa ya samu alherin wannan kasuwa, to kai ma kuma za ka ga kana samun nasara a rayuwarka gabaki ɗaya. Shi yasa na ga bai kamata ɓoye komai ba, saboda wannan abu ne wanda idan ka nuna wa jama'a suka iya shi, shi ma wani zai je ya koyar, kuma za a samu alkhairin abin sosai da sosai. So in ka haɗa wannan da wannan shine baka stop limit ɗinka. Shi wannan limit ɗin shine a lokacin da kasuwa, yanzu kun gani, in na ce zan yi buy limit, in na ce wannan kasuwa idan ta zo, shi buy limit ɗin nan ana yin shi ne idan kasuwa tana ƙasa. Kamar yanzu yanda kasuwar nan, kun gani, muka duba wannan candle ɗin, gashi ne na yo ƙasa. To sai ka ce tunda 2786 ne wannan price ɗin, kana so ka bibiye kasuwar a lokacin da ta zo 2782. Kun gani, 2782, kun ga muna 88 ne yanzu. To in kasuwar ta zo ta taɓa 2782 a ƙasa, zai yi ma wannan, zai ɗaukan ma buy order ɗinka na limit. In kuma buy stop ne, in kuka yawancin waɗanda suke bi a tun daga farkon channel ɗina na Abdul Tech ɗin nan, kafin na zo wannan channel ɗin ta wannan Abdul Sa'ad ɗin nan, Wato Asu Legit TV ɗin nan, za ku ga cewa ya san abin da nake nufi akan wannan buy stop da sell stop ɗin nan. Shi limit daban, buy stop daban. Shi wannan limit ɗin, idan kasuwa ta yi down ne, in ta ɗauke ka shine za ta yi sama da kai. Shi kuma buy stop, idan kasuwar tana yin sama ne, kaga cewa bai kamata ka shige ta a wannan market price ɗin ba, wato wannan, to zai zama da cewa kana jiran ta idan ta ci gaba da yin sama, ta zo irin nan wajajen, to tafi da to ta ɗauki order ɗinka na buy a nan, ta ci gaba da yin sama da kai. Bari na muku wannan common example. Kasuwa na yin sama, sai ta zo ne ta kakare, kun gani? Sai ta yi sama, sai ta yi ƙasa, sai ta zo ne ta kakare, ta yi ƙasa, sai ta zo ne ta kakare. Kun ga ai ba zai zama da cewa tunda you are not scalping the market, ba zai zama da cewa kana yin buy sannan kuma ka dawo kai sell ba a kasuwa. Me kake buƙata? Kana buƙatar break out ne a wajajen, a wannan zone ɗin, ko ba haka ba? Ina fata an fahimta. Shi yasa na faɗa muku abubuwa ne waɗanda suke sai ka yi su yanda suke dalla dalla. Tun da kasuwar in ta yana za ta zo da nan, sai ka zo ka sa buy stop ɗinka a wajen a entry ɗinka. In ka fita daga nan, sai ka zo ka sa shi a nan wajajen, ko kuma sorry, sai ya zama da cewa ka zo ka sa buy stop ɗinka a wajen nan. To da zarar kasuwar ta yi breaking wannan wajen, ta ci gaba da tana zuwa na ta daki buy stop ɗinka, za ta ci gaba da tafiya, ka shiga cikin profit. So in kuma limit kai, shi limit idan kasuwar tana tsakankanin nan da nan ake limit order. In ta zo nan sama, kana so ta yi sell limit, sai ka sa ta a sell limit, wato ta dawo da kai ƙasa. Ba zai yiwu ka ce wai buy limit, sai dai ka ce ba zai yiwu ka ce buy stop ya wuce akan limit ba. Ba zai yiwu ba, za su yi integration da junansu ba. Ba abin da ba ne zai yiwu ba. Dole ne in dai buy stop ne, kana buƙatar breakout ne na kasuwa na wani point. Idan ta je wajen ta yi breakout, sai ta wuce da kai ta tafi wannan buy ɗin nan. To haka bambancin su yake, ina fatan an fahimta. Sannan kuma sai wani abu da nake son ƙara nuna muku shine wato wannan chart ɗin. Nan shi yau yana ɗan mummotsa shi. Wannan kun gani nan wajajen, me na zo na yi a nan? Na zo na yi sell limit, sannan na zo na yi menene? Sell limit a nan, saboda gaba ɗaya na yi order ɗinsu na buy buy ne, kuma dukkaninsu suna cikin profit yanzu haka. Ina so idan price ina so in sai da 183,000 0.30, ina fata an fahimta, 5,444, 183 amount ɗina na USDT kenan ko amount kenan. Sannan kuma total shine 5454 CHZ USDT, ina fata an fahimta. Sannan kuma wannan shi ma gashi nan, abubuwan duk gasu nan da suke. Wannan shine limit. Yanda ne wannan limit ɗin shi a market ɗin da nake kanta, na zo na dube ta, kamar a ce ina cikin wannan, sai na zo na duba ina cikin buy ɗinta ko. To tun da buy nake, kasuwar ta ci gaba da yin sama, wato ina buy ne, kasuwar ta yi sama. To me nake so in jira? Ta ai tun na yi buy a bashi, na yi buy a wajen nan, sai kasuwar ta zo ta tafi ta yi sama ɗin nan, ta yi nan wajajen da ni. Kun ga ai na shiga profit. To ina so in yi sell ɗinta idan ta zo nan wajajen. Kun ga ai ba na ce buy stop ba ko sell stop ba. Ina so idan ta zo nan wajen in fita daga kasuwar, ba wai na yi sell ɗin a'a. Tunda ina spot wallet ne, akwai abin da muke kira spot wallet, akwai future trading. Shi wannan yana kan spot wallet ne. Sell ɗin shine ina so ya koma wani abu da muke kira USDT. Shi USDT yana da daɗi saboda yana ajiye ma kuɗinka ne, in ma ya sauka zai koma price nashi yanda yake. To in kasuwar ta zo ta da kinan wajen, ina so ta sell ta fitar min da riba na gabaki ɗaya. Shine na zo na ce a nan wajajen, me na ce a nan wajajen? Sell. Adadin abubuwa na da nake so, na zo na sa a limit a nan, ma'ana sell limit. Na faɗi tun da kasuwar, kun gani, bari na ƙara muku bayani. Tun da kasuwar ga ta tana tafiya, ga na taɓa wannan abin. To in ta zo nan 284, bari ku gani, 284, 27 784, na fata an fahimta, 2784. Sannan kuma nan 2822, 2822, kun gani, sorry, 2822, kun Gani a nan wajajen, sai na zo na ce amount ɗin, wato ainihin wato shi wannan DAI ɗin nan da nake da shi, DIA ɗin nan, wato DAI ɗin nan da nake da shi, sai na zo na ce ina da guda 7000. Kun gani? To kun ga nan total guda 7000 nake da shi. Value ɗin shi wannan 7000 shine zai baka 19,754. 7000 shine zai baka 19,754 USDT. Tunda in kuka duba 7 times 7 nawa zai bamu? So kuma wannan ya wuce $1, yana 2.781, almost $3 ko DAI ɗin nan price ɗin shi. Shi kuma USDT abin da yake a dollar shine dala 1, current price na shi dala 1. To in aka yi multiplying da wannan point ɗin da wannan, shi da ya baka 19,754 USDT. To shine na ce idan price ɗin ya ci gaba da ya zo nan wajajen, ya fita da ni da riba, shine zai bada. Na ce sell limit ina zai dawo nan wajajen. Idan ya dawo nan wajajen, zan jira kasuwan ta yi domin ta min wannan sell ɗin. Shi kuma buy stop market entry shine kamar yadda kasuwan take cikin wannan abun. Na zo na ce kawai ina da USDT guda kaza. Kun gani, 7000 dama ina USDT yanzu ana, kun gani, 7465 US dollars ne wannan, 7465 US dollars. So ina so kasuwar ta yi min buying a market price, yanzu in danna wannan in yi bam. Ina yin bam, ba zai zo nan wajajen ba, tare kawai zai shigar da in cikin kasuwa ne. Idan ta ci gaba da bani, eh, ta ci gaba da bani riba da kuma ta ci gaba da faɗuwa da ni. Haka market take. Ina fata an fahimta. Sannan kuma abu na gaba da zan yi bayani shine kamar da muka ɗauko bayanin stop limit ɗin na riga na gama da shi. A limit ɗin na riga na yi. Limit ɗin nan yana faruwa akan kowane abu, ba either buy or sell, kowanne za ka yi kai limit akan shi. In ka dawo ma sell ɗin, za ga duk abubuwan duk da ɗaya ne. In ka dawo buy ɗin ma, da abubuwan ɗaya ne. A duk lokacin da ka shiga trading na Binance, nan wajajen anan za ka rinka duba ainihin wato abin da muke kira pairs na currency, crypto pairs. Kamar mu ce ADA, kun gani, ADA USDT. Ko me za ka yi ka rinka shi sa na ce in za ka yi deposit, ka yi deposit USDT. In ka zo ka taba ADA USDT, za ku ga chart ɗin shi ma zai kawo. Kun ga a chart ɗin ADA USDT, kun ga yanayin market price nashi da sauransu. So wannan na ɗan tutorial ɗin a gurguje domin ƙara mutane sani dangane da buy da sell ɗin wannan. Sannan insha Allah a gaba za mu ci gaba akan wasu abubuwan na daban. Da wannan nake cewa sai an jima. Kar ku manta ku yi likes na wannan bidiyon, sannan ku yi subscribe idan ba ku yi subscribe wannan channel ɗin tamu ba. A goodbye.